ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, wannan tsohon an tambaye shi cewa, an tambaye shi akan ɗariƙa. Ba dai mu ji tambayar da aka yi masa, sai ku ji ansan da ya bayar. Ba ma so mu lazanta masa abin da bai ce ba ko kuma abin da maganarsa ba ta lazantawa. Ga abin da dai wannan tsohon aka tambaye shi kuma ga ansar da ya bayar.
Wanda bai sani ba bai sani ba.
Tambayan sa ya ce, shin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ita ɗariƙa ne?
Wai wai wai.
Allah, duk wanda yake sabon zuwa ne a wannan channel namu, idan mana subscribe ya daure mana subscribe ne dan ƙarar lokacin da muka aza sabon shirin mu zai gani. Kun ji tambayar da aka
Ka abin da kira sa ɗariƙa kuwa?
Na'am.
Ɗariƙa fa kamun ƙafa ne.
Na'am.
Kun ji abin da tambayar da aka yi, aka ce akramakallahu, wani ne yake tambaya shin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ɗariƙa ko akwai ɗariƙa? Sai ya ce wai wai wai, ai ɗariƙa kamun ƙafa ne. Wannan maganan tashi ta yi daidai da maganan kafiran farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su ya kuma yi musu raddi a cikin wannan maganan tasu. Kafirai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da sun tabbatar da wannan shubha, kuma Allah subhanahu wa ta'ala wato ya musu raddi, wato wannan kamun ƙahon da suke yi da wanda suke ganin salihai ne. Allah subhanahu wa ta'ala badda yin karkari kawai ce na yanke ma Ɗahiru Bauchi maganarsa.
Ni ɗin nan na san ban isa ba, amma na ji labari, na kuma yarda da labarin. Shehu Tijjani waliyi ne, jikan Annabi, yana da martaba a wurin Allah.
Na'am.
Idan na kama kafa da shi, Allah zai mini gafara, zai haɗa cikin mutanensa. Yawan kulla unasin bi imamihim, nan da Allah zai kira kowaɗanne mutane sunan limamin su, za a sa ni cikin mutane.
To tsakanin da Allah, wannan ba Allah ina haddan Qur'ani, wannan ba Allah bai san Qur'ani ya uwa musulmi, wannan mutumin jahili ne, jahili ne ya uwa musulmi. Wato ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wato abin da shi wannan bawan Allah yake tabbatar, kafiran farko shine suka tabbatar. Kafircin Ɗahiru Bauchi da kafircin kafiran farko duka daidai wa daida, babu wanda ya ɗara wani, daidai wa daida suke. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ala lillahi dinil khalis, wato ku saurara ga Allah subhanahu wa ta'ala addini yake, wato addini ya keɓanta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu. Addini ya riga ya keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa wallazina takhadhu min dunillahi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kamar yadda wannan tsohon ya faɗa. Allah ya ce waɗanda suke wato riƙon koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala majibinta, to suna cewa ma na'buduhum, ba komai yasa muke bauta musu ba, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sai dan domin mu kamun kafa zuwa gare su, wato su isar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kusa kusa. Bari dai mu maimaita wannan magana ta wannan tsohon, sai mu abin ga mu ƙara maimaita wannan aya.
Ɗariƙa fa kamun ƙafa ne.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina takhadhu min dunillahi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wato waɗanda suka riƙi wasu majibinta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, suna cewa ba komai yasa muke wato muka riƙe su ba sai dan me, sai dan wato mai kamun ƙafa gare su, su isar da mu zuwa ga Allah kusa kusa. Yuqarribuna ila Allahi zulfa.
Ɗariƙa fa kamun ƙafa ne.
Yuqarribuna ila Allahi zulfa. Nafsi hikaya. Wannan bawan Allah ya tabbatar da abin da wato mushrikan farko suka tabbatar. Wato kafircin Ɗahiru Bauchi bai gaza kafircin musulman farko, kafiran farko ba. Wa iyazu billah. Allah subhanahu wataala muke fata, muke roƙo ya shirya da wannan tsohon, ya shirya da waɗanda ya ɓatar. Allah subhanahu wataala ya yanke masa harshen sa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.